Sahabi Rabbana sa auliya jinin Zahra da alifi.
Ba gudu ba ja da baya kan yaban manzo fiyayye.
Rabbana a cikin salatin sa da faɗi matu karima, annashuwar manzon Allah mun gaida ke Zahra umma. Faɗima a fagen hidimarki dole ne zan ƙara himma, ya batulu a ɗaukaka ne don isar manzo fiye.
Ba gudu ba ja da baya kan yaban manzo fiyayye.
Tunda ni rainon ya'u ne dole ne zan sauke hula, in zube ƙasa in gaida Ali mai gidan Zara Batula. Dukkanin maƙiyinka Ali dole ne zai zo da ƙwalla, ja mu je mun bi ka Haidar ya ƙanan manzo fiyayye.
Ba gudu ba ja da baya kan yaban manzo fiyayye.
Ahbabu ina kuke, ku taho mu je mu gidan Zakiya don mu gaida saraki wato Alhassan da Husaini manya. Dukkanin mai musu tamka sai kiyama zai ji kunya, mai takura wa masu san sosai kiyama zai tawaiwai.
Ba gudu ba ja da baya kan yaban manzo fiyayye.
Assalamu alaiki sayyada Zainaba Gila, Zainaba autanku na zo son ku ne ya saka ni kwalla. Mai rabo shi za ya bi ku, ku ne zaɓaɓɓu na Allah. Sani jerin masu son ku don isar manzo fiyayye.
Ba gudu ba ja da baya kan yaban manzo fiyayye.
Dukkanin begen da zan yi dole ne in gaida Abba, Malam Ya'u nake nufi majanunun Faɗimatu Habiba. Ja mu je Malam Ya'u lamarin makiya ku abar wa Rabba. Na taho ƙara mini sirri zan yi baitotin fiyayye.
Ba gudu ba ja da baya kan yaban manzo fiyayye.
Rabbana yarje na rero baituka gundan Amina, shugaba baban Akila Murtada mai kau da barna. Yarda na zamto yin yabansa shi ya zamto rayuwana, shi nake so shi na zaɓa ɗaha maulana fiyayye.
Ba gudu ba ja da baya kan yaban manzo fiyayye.
Shugaba Sayyidul Anami rahamar komai da komai, gurina in zama naka bayan wannan ban da komai. Yarda na zamto na yabanka har kullum in dinga maimai, yarda in zarce a fagen begenka a ya manzo fiyayye.
Ba gudu ba ja da baya kan yaban manzo fiyayye.
Aha babu ina kuke ne dukkanin ku ku zo mu daure, mai ta yin begen ma'aiki ko gida ko a zaure. Kar mu biyewa masu suka dubatun su kawai mu share, mu faɗa musu ko suna ke annabin shi ne fiyayye.
Ba gudu ba ja da baya kan yaban manzo fiyayye.
Ɗan uwa ka tuna mutuwa ta taho gare ka fa bai da nisa, to ka ɗau guziri shine san ɗaba ɗaba da ‘yan gidansa. So mu dinga zubo yabansa da Larabci koko da Hausa, yin hakan shine abin da ilahu ke so ka ji gaye.
Ba gudu ba ja da baya kan yaban manzo fiyayye.
Mu fa maulidin ma'aiki gunmu ya zamto farilla, tunda dai ƙaunar ma'aiki kun sani ya zarce sallah. Son ma'aiki shine abin da Rabbi kullum ke ta shela, har ya ce bai son komai bayan ƙaunar 'ya'yan fiyayye.
Ba gudu ba ja da baya kan yaban manzo fiyayye.
Ɗan uwa ka tsaya ka auna kar ka zamto ba gidaje, kar ka yarda da waiwai malam zo riƙe 'ya'yan su dije, kar ka ce ka ruɗe malam dan naɗi aka yi wa lauje, shi marar gaskiya shine za a wasu ali sai ya ɓoye.
Ba gudu ba ja da baya kan yaban manzo fiyayye.
‘Yan uwa mu sani Su waye.
Ba gudu ba ja da baya kan yawan manzo fiyayye.
Da Fatima, dan Allah taimake ni ki kai ni gunki, ko ya ce har yau batula duniya ko masu ginki. Wasu ma tsoki suke mana zara in muka ambace ki, sai ya da Fatima ki kai ni gare ki domin isar fiye.
Ba gudu ba ja da baya kan yawan manzo fiyayye.
Ya fiyayye, amshi yaban nan, nan gane zan sanya aya. Inusa ne autan ahbabu wanda ba sa juya baya. Samu haye a fagen yabanka ko kaɗan kar mu yi sanya. Mu zamo ambatanka muke yi ko a birni ko a ƙauye.
Ba gudu ba ja da baya kan yawan manzo fiyayye.
Assalamu ala Mahmud khairul alamin. Assalamu.